Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa tare da ku a sashen Gari Ya Waye. Muna muku lale da marhaban da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku a wannan rana, bayan shirin nan na fagen wasanni, akwai shirin fagen nishaɗi da kuma sauran shirye-shiryen da za su muku a kan akwatunan talabijin ɗinku. Da fatan kun gyara zama domin kallon shirye-shiryen namu a wannan safiya.
Tara.
Jira kake na dire.
Eh bana aiki san yanayin da muka shigo cikin wannan satin yanayi ne da zan iya cewa masu kallo za su yarda da mu cewa farin ciki yana da matuƙar muhimmanci.
Sosai.
Sati ne da muka shigo a cikinsa aka fara shiri na musamman akan abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, kuma ina kyautata zaton zuwa yau mutane, ko kuma ce masu kallo, sun ga daɗaɗɗen shirye-shirye masu ilmantarwa game da abin da ya shafi abubuwan da suka shige mana duhu akan yadda ya kamata mu kula da kwakwalwar mu. Kin san ina in na ce ƙwaƙwalwa sai in tuno da kwakwale.
Kwakwale. Kai ne kaɗai kake faɗan wannan word.
A'a, ba ni kaɗai ba ne, bincike aka yi, aka yi nazari, amma da kin san ƙwaƙwalwar ta Yawa.
Kwakwale da yawa.
Akwai wani abin da ya faru kwanakin baya wanda ina ganin ya tada hankalin mutane, amma muna yawan cewa abin da ya tada hankali abu ne wanda ya kamata a yi alherin sa na ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan kuma abu ne na addu'a, a ci gaba da bi da addu'a. Abu ne wanda ya kamata a fawwala wa Allah, sannan kuma a ɗauki matakan kare kai daga aukuwan irin wannan abubuwan. Kwanakin baya akwai wasu ma'aurata da aka same su sun rasa ransu, har na ganin kamar sun kumbura ko wani abu. Abin da za mu koya a nan shine, ɗaya daga cikin abubuwan da ake gaya mana a cikin waɗannan shirye-shiryen shine ka kula da wanda kake tare da shi.
Sosai.
Wannan ya nuna mana wani lokaci muna da sakaci na kamar kulawa da misali da maƙotanmu. Babu yadda za a yi kwana ɗaya, in yi kwana biyu, ko kuma in yi cikakken wuni ban ga makocina ba ko wani abu irin normal, kin gane?
Kuma ban bincike ina yake ba.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ɗau matakai akai. Kin san an ce mana farko, ina ganin a zango na farko zan iya tunawa saboda na ji daɗin tattauna da likita wani lokacin. Ku kana da haƙƙi, ko kuma shi wanda ke tare da kai yana da haƙƙi na kai ka ringa lura da irin sauye-sauyen da ya samu. Za ka ga mutum haka kawai bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, yana da abin hawa, yana da komai, duk wani abin da yake, amma akwai abin da yake damunsa a ɓoye a zuciyarsa, kawai sai kaga ya canza.
Amma ya shiga wani yanayi.
Sai ka ringa tunanin wane ya rage kirki, wane ya rage son mutane, wane ya zama mafaɗaci ko wani abu. Me ya kamata ka yi? Duba ka ga menene dalili. Irin wannan zai kawo sauƙi, za ka iya gagarumar wato kawo gudunmawa wajen fito da shi daga irin wannan ƙangin.
Wato Muhammad, da kai wannan magana na ji daɗin wannan magana da kai. Wasu kuma zaka ga idan suka shiga wani yanayin, suka san tabbatar cewa eh, su ma kansu sun shiga wani yanayin, idan wani ko kuma wani na kusa da su haka, ko makoci haka, ko wanda yake tare da su ya zo musu magana, wani na ga ka canza, sai ya ce sa masa ido kai. Ka san akwai irin masu wannan halin.
A faɗan hakan ma mimi ko ka yi wa mutum magana ya ce kana sa masa ido, ya danganta da kyakkyawar alaƙa ku tun farko.
To.
Idan dama can babu alaƙa ta nuna na damu da kai, haka kawai san cewa wani ya na ga ka rame ne, wani ya na ga ka kasa, to nan zan iya cewa babu ruwanka, saboda dama can na san kila magulmaci ne kai, kila dan bin diddigi ne kai. Amma idan akwai soyayya ta gaskiya, cikakken abokinka, akwai da za ka yi masa magana, wani ba na ganewa kwana biyu nan, ba haka na san ka ba, is there anything, akwai abin da za ka iya gaya min?
Wataƙila ya san halin shi.
Kai ma ka nuna masa ma ka damu tsakaninka da Allah. Duk wanda yake da hankali, in ka nuna masa damuwarka tsakanin da Allah, zai gane ai.
Ai ko a cikin gida, ko musamman ko kawarki ce mace wanda kuna tare, ko makociya haka, tunda a ɗaya daga cikin maudu'an da aka tattauna akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da kuma abin da yake janyowa na zamantakewar ma'aurata a cikin gida, yana ɗaya daga cikin abin da aka yi discussing a wannan satin. To ko da kin ga wata kawarki ko kuma wata da take a kusa da ke haka ta samu irin wannan matsala, za ki ɗan yi mata magana, ki ce me yake faruwa ne, kaza da kaza, ga hanyoyin da ya kamata ki gyara kanki da sauransu. Yana ɗaya daga cikin taimako na gaggawa.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
To Allah dai ya samu dace. Masu kallo, za mu je zango na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu na wannan rana, ga shirin nan na fagen wasanni.
Barkamu da shigowa fagen wasanni. A yau za mu fara da labaran cikin gida. Kwanakin da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ta zama gwarzo, ita ce ta lashe gasar NPFL ta ƙasa. Haka zalika za mu kalli sauye-sauye kamar yadda muka yi alkawari a makon da ya gabata na 'yan wasanni, musamman gwarzon ɗan wasa Lionel Messi da ake sa ran zai koma Barcelona, ma daga bisani ya koma Inter Miami da ke ƙasar Amurka. Zlatan Ibrahimovic shi ma ya yi ban kwana da ƙwallon ƙafa. Ko ina wa'annan salon maganar nasa za su kasance kuma me zai yi nan gaba? Wannan shi ne abin da za mu duba. Muna tare da Muzammil Alhayola da kuma Sirajo na iya kududdufa. Barkan ku da shigowa.
To masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci.
Bari mu fara da mata ta cikin gida. Kududdufa, ban ma bari kai gaisuwa ba.
To masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku.
A Enyimba, wato farkon gasar da dama ka san wata irin gasa aka yi wannan a Bridge League, aka raba ta biyu, aka zo aka yi Super Six, kuma hanyar su ce ita dama a wannan hanyar suka fi lashe mafi akasarin kambun da suka lashe a gasar Premier ta Najeriya. Sai gashi kwatsam sun zo sun sake ɗauke kambun. Ana ta sa ran Bendel Insurance, amma sun zo sun riƙe wuta suna ta canjaras canjaras canjaras. To ko ba komai za mu iya cewa sun taka rawar gani.
Taka rawar gani, sun yi irin ta Arsenal.
To.
Ko Sirajo?
Sun yi dako.
Amma ai waɗanda suka saba waɗanda suka saba Rivers United
Akwai bambanci da su da Arsenal.
A wai akwai bambanci da su da
Da bambanci su da Arsenal. Wannan hanya biyu ce, amma su Arsenal hanya ɗaya ce. Amma su Arsenal su suka bada kofin da kansu. Su kuma kaga Bendel zan iya cewa ba ƙarfi aka bi su suka bada.
Yan wasan Manchester City Maza nawa Man City suka doke?
A a hanya aka A ai an riga an saba, ai daman Juma'a da za ta kyau an ce tun daga Laraba take farawa. Kaga su Enyimba kusan a gasar da aka fara ta da matsakaiciya aka yi ta mara gajeriya. Fatan su dama shine samu tikitin na zuwa wannan Super Six, su kare a ukun farko na wannan rukuni nasu.
Super Six. Ba su ma damu da sai sun
Yawa, in ka duba yawa wasannin da suka dinga kamar sun tsara shi, Muhammad, kusan kullum abin da nake faɗa, ya kamata ƙungiyoyin mu na Najeriya su dinga koyi. Ba laifi ba ne dan ka kwaikwayi wanda ya fi ka ci gaba akan abu, ka kwaikwayi abin da yi, sannan kuma sai ka ƙara inganta wannan abin kai ma ka yi. Kullum abin da suke wa dabaru ga ragowar kungiyoyi shine su suna da lokaci suke tsara abu, kuma sun riga sun shirya masa wannan abin. Yadda suka tsara wannan tafiyar haka suke yin ta. To da mun plan ɗinsu shine su shigo gasa ta Super Six.
Yawwa, idan ba ma wannan ba, yin ba in ka lura a gasar, in ka lura an ana bugawa da lokacin da aka je rabin gasar, ai Bendel ƙwallo uku kai aka samu su azari. Suna ƙoƙari lokacin suna da maki 20 izin da bakwai ne, bai fi irin maki 3 suka bara ba. Amma in ba kawai sun ɗauko salon da ake cewa kamar a Najeriya ko makaranta ka je, in ka lura wanda suke cin kashi ba abin da ke cewa first class ba, ba ma na biyu, wanda suke cin kashi na uku, in ka lura su suka fi more ƙasar. To haka Enyimba suka yi wannan gasar wallahi. Haka suka mata.
Dagiyar boko
Ba 'yan dagiyar boko ba ne.
Amma akwai wani karin magana wanda Bature yake cewa baka zuba kwayayenka a cikin kwando guda ɗaya. Yan ba suna da wannan dabarar. Su irin su Bendel Insurance sun karar da ƙarfin su gabaki ɗaya.
Kuma ka san dama babu wata gasa.
A can wata, amma su sun riga sun kamar sun dan wani tanadi wanda suna son samu tiket din a can wajen, ko da na uku suka kare a rukunin farko, amma a waccan gasar ita wannan Super Six ɗin, a nan ne Enyimba ta yi baje kolin ta.
Ina so mu je ƙasashen Turai, amma kafin na zamu ce ko babu komai akwai alamun kwalliya ta biya kuɗin sabulu game da jadawali na wato sita jadawalin ƙwallon ƙafa a Najeriya.
A nan ta baje
A ta yi akwai yiwuwar nan gaba gasar za ta dawo kan da sauran wato gasar ƙwallon ƙafa a sauran ƙasashe Afirka da Turai.
Muna sa rai. Afirka da Turai.
Gaskiya kam.
A bar mu leƙa Turai ɗin tunda akwai batutuwa da dama. Messi, bari mu ajiye maganar Messi a gefe tukuna. Kowa ya riga san koma Inter Miami, kuma PSG akalla ko da a shafukan sada zumunta mun ga a lokaci ɗaya an zabtare masu magoya ba sun sake bin shi Inter Miami. Zlatan Ibrahimovic kusan shekaru sama da 40 yana ƙwallon ƙafa, mutum ne mai izza, mutum ne wanda ya buga kuma, amma duk da ƙwarewarsa akwai abubuwan da suka ƙwace masa har ya gama ƙwallon ƙafa. Akwai abubuwa da ya kamata a ce ya samu bai samu ba, wani lokaci saboda ƙasar da ya fito, wani lokaci kuma akwai rashin sa'a. Zaka iya cewa lokacin da nasara ta zo sai ya bar gurin sai ya koma can, sai nasara za ta zo nan sai ya koma can.
Ba wa wa'annan kamar taurarin 'yan wasan da suka buga a nahiyar Turai wannan damar zai ƙara bunƙasa
Ka san ba yanzu aka fara ba dama can tsofaffin 'yan wasa suna zuwa, su Okocha sun je, ina gani su Figo, duka yawanci sun je sun ɗan yi wasa a gurin
Amma yanzu kamar yadda kamar yadda ya magana cewa wannan kuɗaɗe da gwamnati za ta bayar zai sa kamar kowace ƙungiya ta ga, ah, to ai tun daga kuɗi an bamu, bari mu kadi irin ɗan wasan da muke so, kai mana abin da muke so. Sannan kuma league din kullum ci gaba ake da ƙara kallon sa, domin a bana irin bibiyar league din da za a yi zaka ga yawwa, kuma ga Karim Benzema, ga kuma abin da Benzema faɗa da ya burge ne, yake cewa shi kusan ba magana ma dan kuɗi ba, yake cewa ƙasa ce ta musulmi, kuma shi ma musulmi ne, kuma ya je kaza kaza, irin wanda yana ganin abin.
Saboda Ronaldo shekarar da ta gabata mun ga
Ƙarshen sa dai zai kyau a ƙwallon ƙafa.
Amma dai kaga zuwa Ronaldo, ba zan ce kamar Ronaldo a ƙarshe zaka kalli emotionally kamar akwai ɗan damuwa, bai saba yadda abin da yake so, musamman kuma ka zo ƙungiya tana ita ce akan jadawali, ana ganin in ka zo a samu ma tazara, irin an ba da tazara sosai ɗin nan, kuma ta koma ƙasa. Wajen Ighalo ma kusan ya shafe shi, ka san wasan da suka yi ma, wajen Ighalo ya zara kwallaye, shi kuma Ronaldo ya koma dan kallo. So irin wannan
Amma an ce wancan Messi abin da ya hana shi tafiya can, yayi wani nazari idan ya tafi can Barcelona za su ce kamar kuɗi ya bi ya haƙura da su.
Ya bi, eh.
Shi sa ya wani nazarin cewa bari ya tafi can, dole idan ya tafi can zai ɗauki hankalinsu cewa ba kamar ba wai kuɗin ya bi ba.
Tunda ka dawo mu da maganar Messi ɗin ma.
Akwai magana Akwai magana mata iyali, tunda shi Messi yadda ya tsinci kansa kusan kaso uku ne: da nasa ra'ayin, da ra'ayin matarsa, da na 'ya'yansa, da kuma ra'ayin mahaifinsa, tunda mahaifinsa kasan shine wakilinsa. Shi a son samu Messi ya koma Barcelona, a son samu ya koma Barcelona. Barcelona su kuma saboda matsala ta wannan ta kuɗi abin ba zai yiwu ba. To babansa kuma kowa na gidan rana yana son Saudi Arabia saboda zunzurutun kuɗin da za a samu.
Kuma yana da gaskiya fa, sai ya kamata a je a haɗa kuɗaɗen.
A da gaskiyarsa ma.
Duk da Messi ana magana kuɗin ya haɗa, amma gaskiya yanzu za a masa tazara.
In ka kalli kuɗin, Muhammad, a shekara 2 ka kana kallon kuɗin, ba wani ɗan wasa mai harkar wasa da zai karɓi wannan adadin kuɗaɗen. Duk da yanzu a Inter Miami ma akwai wasu abubuwa waɗanda aka yi kuɗin bai kai na can wajen ba.
Akwai yarjejeniyar ma kamar raba riba da
Yawwa, kamar mallakar ƙungiyar da wasu tallulluka da abubuwa da dama da wanda zai iya karɓa.
Dama suna magana wai ai kamar ƙungiyar gashi gashi.
Saboda batu na iyali, kusan ita matarsa tana gani kamar can rayuwa za ta ɗan yi musu tsauri gwanda America.
Can kuma America.
Eh, amma anan ya kamata mutane su koyi darasi.
Amma wasu suna cewa wai kamar ya ƙi kuma club, tsohon club ɗinsa, ya ƙi ya je nemi kuɗi. To ya tafi ya je
Amma nan mutane su koyi darasin cewa iyali suna da matuƙar muhimmanci, ba ka iya kallon wani abun nasa ka haƙura da wani abu.
Ana ta ɗaga mana hannu.
Haka.
To mu haƙura da lokacin.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu je zango na gaba, wato zangon nan na fagen nishaɗi.
Ni kuma fagen wasannin da na gaba ɗaya shi ba za ki sharhi a kai ba, saboda masu kallo ba ta wasa. Lokacin ma da take sakandare da na ga tsohon bidiyon ki, Hawa, hoki aka ce ki zo ki ko da kulkin.
To. Duk gama kakalowa.
Tsohuwar 'yar hoki ce.
Duk gama kakalowa, ni ban yarda da wannan sharhin naka ba.
Yar hoki ce.
Ban yarda da wannan sharhin naka ba.
Shikenan kuma mutum mu je mu gama fagen wasanni, muka dawo za ki bari ki ji ɗaya daga cikin abubuwan kin ga da muka yi magana nan da Naomi a nan.
Na'am.
Idan kana buƙatar kamar wani lokaci ƙwaƙwalwa kamata sarara, shi kan shi motsa jiki yana da fa'ida.
Sosai, yana da matuƙar muhimmanci.
Misali in ka je guraren da ake motsa jikin nan, za ka ga ana dan sa dan abubuwan mora ɗin ana dan tafiya, ana dan abin nan.
Ɗan kiɗa ɗin nan, Yana dan jinjiran mutum.
Yawa, kin ga in kai kaɗai ne sai ka ji abin da ya gundure ka, da ka dan motsa ka haka ka
Kai haka ka gaba kowa. Amma in dai da wannan kiɗan nan, a sai ka ga muta na taɓa fa zuwa fa a filin motsa jiki da na ga mata sosai da wannan ɗan kiɗa ɗin nan.
kin taɓa zuwa?
Eh, na taɓa zuwa.
Kin taɓa zuwa?
Na taɓa zuwa. Amma wai na yi fa.
To na yadda da cewa ba ta yi sosai. A'a, ta taɓa zuwa ai.
Ba yi na yi ba, taɓa zuwa ne na gani.
Ba ina zuwa ina zuwa da banki da na taɓa zuwa ai.
Eh, to ai inda na taɓa zuwa ɗin ma akwai abin da ya kai ni zuwa.
Ok, shi ma ba ma yi kai ba. Da ina ƙoƙarin yabanta akan cewa ta taɓa zuwa.
Eh, ba yi na yi ba.
Ashe shi ma da ta je ba yi ta yi ba.
To ai ni fa barka ji in gaya maka, ina motsa jiki a gida kullum safiya kafin na Yawwa, akwai ayyuka na gida wanda mata suke yi, shi ma motsa jiki ne.
Kina dakan sakwara ne? Alright.
Ba wannan sai an je gurin wannan
Gaskiya ne, akwai abin da mutane kamata su gane fa.
To.
Ba kowane lokaci ne sai ka fita ka tika gudu ba, akwai abubuwa da zaka yi ya zama kana motsa jiki.
A gida, ƙwarai da
Wasu kin san muna naturally muna da son hutu ne, ka kwanta ka yi bacci, irin har alfahari ake ai ban tashi ba sai bayan azahar.
Wance yi min kaza, wane, yi min kaza, eh. Gaskiya ana yin wannan.
Zainab, bari mu leko ɓangaren fagen nishadi domin ganin irin labarin da kika yi mana tadadi. Masu kallo, idan kun shirya, fagen nishadi.
An fara haska jarumin ne a wani fim mai suna Sa'a a shekarar 2006. Baya ga nan ya fito a fina-finai da suka haɗar da Mujadala, Karki Manta da Ni, Sarina, Gamunan Dai, Daga Dina, Jaruma, Gimbiya Sailuba, Babbar Tawaga, Barista Kabir, Marayu da Juna, Aisha, Alaƙa, fim mai dogon zango wanda jarumi Ali Nuhu ya shirya, da dai sauransu.
San ba zan iya zuwa in samu mahaifina in gaya masa.
Garin masoyi baya nisa. Karki manta.
A halin yanzu dai, Shamsu Ɗan Iya na ɗaya daga cikin matasan jarumai da ake ji da su a wannan kamfani na FKD wanda Ali Nuhu yake jagoranta. To masu kallon mu, me za ku ce game da Shamsu Ɗan Iya? Yaya kuke ganin yanayin shirye-shiryensa? Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Da shirin fagen nishadi kenan yanzu muku a inda muka je muka ga tauraron wato Shamsu Dan yanda yake haskawa.
Shamsu Dan Iya ya ƙi Ya ƙi disashewa, amma kin san ina ganin kamar akwai wani sirri da na gano a tattare da kamar kin san gidan Ali Nuhu yake, ma'ana ina ce gida gida na fina-finai.
Ya ƙi dishashewa. Wato ya ɗan hori kenan.
Eh, ba haka ba ne, zaka ga akwai wasu taurari da yake tafiya da su wanda zaka ga suna tafiya da zamanin su, kamar ko dan lashe ake yi na tauraro ne. Kamar fim ɗin Alaƙa. Kin ga ya zama ya bar ya zama wani jigo a cikin fim ɗin, zaka ga kamar shine hasken, to wannan zaka ga cewa yana riƙe ba mu san menene sirrin ba.
yana dan daga Ƙananan wanda suke tasowa kuma zaka ga da su ake tafiya. Duk wannan series series ɗin da ake yi, zaka ga su ma taurarin su yana tafiya ƙwarai da gaske, kuma idan suka yi riko da wannan abun zai taimake su.
Kyakkyawan management ne ake samu, shi yasa ake samun irin wannan a dorewar.
Na'am.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo TY Shaban na dako domin kasancewa tare da mu a cikin shirin nan na Dandalin Taurari.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Idan kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke zuwa a tashar Hausa ta Arewa 24, kuma tare da ni Tiwa Shaban. Kuma kamar yadda ka sani, shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi domin zaƙulo muku fitattun taurari a fage daban-daban na rayuwa. Wanda a yau muna tare da ainihin wato Jibril Inuwa Baba, mai lakani Black Venom, dan wasan dambe da ya shura a duniyar dambe a nan gida da ƙasashen waje. A taƙaice, a wato Black Venom yana da ainihin wato international MMA career da yake da record 3-1, kuma international kickboxer ne, national champion wanda ya ɗauka har su huɗu. A yanzu kuma har ila yau wato yana da black belt a karate da sauran abubuwan doke-doke. Jama'a, kada in cika ku da surutu, bari in karkata akala domin gabatar muku da tauraron namu na wannan lokaci, Black Venom, Jibril Inuwa Baba. Mu yi irin naku na 'yan masu ƙarfi.
Gaskiya ne.
Ka!
Assalamu alaikum.
You're welcome.
Yeah, thank you very much.
Muna maka barka da zuwa.
Na gode.
Gashi ka shigo tashar Arewa 24, shirin Dandalin Taurari, wanda a duk duniya a yanzu ana kallon ka. Kuma ka zauna akan kujera mai zafi, mai kuna, wanda ba mai zama akan ta sai dai tauraro. Da haka dole in ce maka congratulations.
Yeah, thank you.
Muna taya kamar ka dan baka hannu.
Gaskiya ne.
A cikin 30 seconds ka gaya mun wane ne Jibril Inuwa Baba.
Yeah, Jibril Inuwa Baba, ni ɗan Kano ne, mai suna Jibril Inuwa Baba, kuma an fi sani na da a gefen dambe an fi sani na da Black Venom.
Black Venom.
A gefen MMA kenan.
Wato dafi ne amma bakin dafi.
Bakin dafi, gaskiya ne.
Masha Allah, ka ga bakin.
So, sosai. So na fara daga, wato ni mutum ne wanda yake son abu na gasa. So tun ina ƙarami ina son gasa sosai. So idan ko lokacin da nake ƙarami, ina yaro sosai, in muka yi kokawa da mutum ya dake ni, to na dingi bin ka kenan.
Sai na rama.
Sai na rama. Ko ka dake ni kuma duk ranar da dake ka, to zan fara gudun ka. To ba na son karama. So No, ba ɗaukan fansa.
Ba ɗaukan fansa?
So wannan ne yasa har na gano developing interest a wannan sport nan na naushe-naushe da sauransu da kokawa da abun nan na gato. Wannan shine passion ina, shine abin da nake son iya a rayuwana. Shine kawai.
Kamar ɓangaren karatu kuma fa, wasu sukan mai da hankali wurin harkar nan wasanni, amma watakila ɓangaren karatu kuma za ka ga cewa sun yi sakaci da shi. A ɓangaren kai abin yake?
Ya ina babu gaskiya a ɓangare na na samu, wato zan ce alhamdulillah na samu duri biyu, saboda tun ina ƙarami a makaranta ina zama ni ne na farko yawancin lokuta, har zuwa university ma dan na fita da second class upper a civil engineering, University of Maiduguri.
Masha Allah.
Kuma yanzu ina masters ma a Bayero University.
A'a.
Ka gani kuma Sosai.
a yanzu haka?
So ni rayuwa na ina son challenge.
Masha Allah.
Yawa, ina son challenge, duk abin da nake so ina son competition. So idan ba competition ba abin da zai zaka san asalin purpose ɗinka a rayuwa.
Gaskiya ne.
So wannan rayuwan ba a yi mu dan mu zama muna abin nan ba, muna mediocre. Me yake nufi da mediocre?
Irin ka kinga ganin wani kana cewa Yawwa, ka ringa ganin wani kana cewa, "Ah, wannan ai kaga muna abu ɗaya da shi, sannan duk ya fi ni," kaga ka kashe kanka.
Masu ma'ana dai put your head up. Gaskiya ne. Mu fara ɗaukan wasannin ka, saboda naga kana da abubuwa na wasanni kala daban-daban. Barin ɗauka da wanda kusan MMA, wanda shine ake kira mixed martial art, wato fada ne wanda kowane irin fada akwai shi a ciki, kuma akan yi shi ne a keji, kuma sai wanda ya gaji ya ga cewa ba zai iya bai ce na haƙura. Haka faɗan yake. Ban sani ba, da shi ka fara ko kuma ka fara da wasu wasannin kafin ka hau shi wannan MMA din?
Eh, daga farko dai na fara da wanda yake kusa da ni, shine dambe.
Dambe na local dambe?
Eh, local dambe shi na fara da shi.
Damben gargajiya.
Eh, sosai. Lokacin muna nan ina yi da su coach wannan wanda shine chairman na yanzu.
Eh, Ɗan Liti.
Ɗan Liti.
Na'am.
Yawwa, sunan shi dan Liti wanda muka fi sani, shine chairman yanzu.
Sarkin dambe.
Tun lokacin ina ɗan shekara 10 haka. To da na ɗan fara da su haka, sai na ga kai ya, sai na muka tafi Lagos, babu ya samu aiki a Lagos. Na ce, "Kai babu, ina son in koyi, na ga ana boxing, ina so in koya." Sai ce ma, "To ba komai, je ka tambaye su ko nawa ne, zan biya maka." Na je daga ana boxing a wannan a Papa, a wani bariki na Navy, na joining ɗinsu. So daga lokacin kuma na sake gani ana kallon fim haka, sai na ga ana duka, ana duka, wata ta juya ta kwashe wani da kafa. Na ce, "Ah babu, ina so kuma in koyi kafa da hannu." Duk kawai ina neman duka wannan, duk ina neman ga apex, wato ƙarshe ina ne wanda yake zan make sure da cewa babu wani wasa wanda yake sama da ni, wanda zan kalla in ce a wannan ai na mutane masu ƙarfi ne.
Kamar misali shi MMA ɗin, wato mixed martial art, wasa ne mafi haɗari a cikin wasannin da ake yi. Ban sani ba, zuwa yanzu menene record ɗinka, kuma kamar da suwa ka yi wasa faɗin duniya?
Eh, na farko record ina da 3-1, wato na yi losing so ɗaya, 3 win 1 loss.
Win, one defeat.
So faɗa na huɗu ne a MMA din, saboda na farko, faɗan farko da na yi, mun yi ne lokacin da aka kai mu horo a Lagos, a wani waje da ake kira Landmark, a Landmark a nan VI. So muka zauna a wurin na wata 3, muna cikin wani ɗaki ne kawai, sai dai ka yi training, ka ci abinci, ka yi bacci, a haɗa ku faɗa. So to sai ya zamana wurin an hana mu komai da komai, aka ɓoyoyin mu ba dama, sai dai aka ban mu da wani gefe haka kawai, glass ne, sai muna kallon beach. So wurin ne aka hora mu sosai. To a nan ne na yi faɗa na farko. Kuma a lokacin da na yi faɗa na farko ban da experience sosai, saboda na zama ni ne na fi kowa son yin training. To na yi training sosai, kuma a daren da zan yi faɗa na farko ɗin, sai muka zo muna wani abu da wani aboki na, sai ya Eh, sai ban elbow, sai mun elbow a gefen ido, sai wurin sai ya ɓare.
Shi ma kuma ka ƙara gajiya.
To kuma ban yi bacci ba, ina ta sa ice.
Kana so ya sauka saboda wasan da za ka yi.
ina so ya sauka saboda in ba haka ba za su ce ba zan yi wasan ba.
Na gane.
To na ta sa, ban samu na yi bacci ba, kuma na sha analgesic, wato maganin ciwon jiki.
Rage zogi.
Yawwa, kuma ban ci komai ba saboda ina eager, ina so in je in yi faɗan. To da na shiga faɗan sai na ji na yi weak haka har coach Ya, shi ne.
To ko a shi ka samu defeat din? Wasan farko ka samu defeat. To wasa na biyu da wakai kuma a ina ka buga shi?
Eh, wasa na biyu a Lagos ne da ɗan Kamaru, sunan shi Eso Franklin John Blika.
Sai na uku?
Eh, sai na uku kuma na yi da wani ɗan Ivory Coast, sunan shi Olympio Coco Bamike.
Sai na uku, sai
Sai na huɗu kuma still da shi na sake yi.
Shi ma kuma duk ka cinye shi?
Eh, duk na cinye shi.
To cikin waɗannan su guda uku zuwa hudun da kai wannan faɗa na keji da su, wanne ne wanda kake ganin bayan iyawarka da ƙoƙari nasara ta zo gare ka, amma wanne ka ɗan ji jiki a ciki?
Gaskiya na biyu.
Ɗan Kamar kenan.
Ɗan Kamaru.
Ka san akwai cin doya kamar.
Sosai, ai ɗan Kamarin wato yana da record wanda ba ɗan Najeriya da ya taɓa yin ɗin shi. Kuma legend ne, wato ina nufin legend ne, wato fitacce ne, kowa ya san shi.
Kana so ka ce kai ne na farko daga Najeriya ma da kai?
Ni ne na farko.
Masha Allah, kuma ɗan Kano.
Eh, ɗan Kano.
Namu.
Sosai, ɗan Kano sosai, ƙofar mata kuwa.
To ban sani ba, bari in ɗan tsallaka ɓangaren kuma kickboxing. Shi kuma kickboxing abu ne wanda kusan kafa ce da hannu kenan?
Haka yake.
Ake yin shi kamar taekwondo kenan?
Eh, taekwondo.
Ya Kickboxing yake?
Eh, kickboxing wato yana cikin, akwai tatami sport da muke nufi tatami, wato wanda ake yin shi a mat, mat ne kawai. So shi wannan ba a duka da ƙarfi sosai.
Shi wannan ba a duka da ƙarfi. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo sai ka ɗora shi ba a duka da ƙarfi, ka ƙara mana bayani. Jama'a, yanzu idan yanzu ka riske mu, shirin Dandalin Taurari kake kallo da muke tattaunawa da shahararren A ɗan damben zamani na faɗan keji, wato Black Venom, mai suna Jibril Ino Baba.
Wato me nake nufi da tatami? Akwai karate, akwai wushu kung fu, akwai taekwondo wanda ka faɗa. To su ba a duka da ƙarfi. Amma kickboxing shine a cikin su wanda yake ake duka sosai. In ma baka daki mutum ba sosai, ba a baka point.
Ok, sai duka ya kai duka.
Sai duka ya kai duka.
Duka ya kai na an ce na jaki.
Yawwa, to shi ana kiran shi full contact sport. Shine ake yin shi a ring. Wato ring za ka ga an sha sa shati huɗu haka.
Ba kamar wancan ba da ake ring zagaye.
Yawwa, shi kawai ana zagaye ne kawai saboda ana sa mat ne.
Na gane. To shi ne kake da record national abin nan Gold medal har su huɗu.
Na gold medal. Har su huɗu.
Ba ni labari, ya aka yi ka samu wannan gold medal din har guda huɗu? Babu yan kickboxing din ne?
A'a, akwai su da yawa gaskiya. Dan farko na fara da kung fu da karate, na zo na ci gold a karate ma, na ci ma Kano da muka je wani wasa a Delta da ƙarƙashin horon Sensei Salisu, shine shihan ɗinmu lokacin. To bayan wannan kuma na zo na je na ma Lagos State Kung Fu Wushu Kung Fu 2018.
Shi ma.
Eh, na samu rib injury. To wannan na ci silver, amma na yi winning sosai, na zo ƙarshe na ci silver. To bayan nan sai wani yake ce min, "Ah, kai ai tatami kake yi, ai in ka je kickboxing gama da kai za a yi." Sai na kalle shi na ce, to ba komai, next year zan yi kickboxing. Daga ƙarshe aka zo na zo na koma Edo, na ma Edo wasa, sai aka zo aka yi championship na kickboxing a Edo. So na daki kowa wato kafin ka ci gold medal sai ka yi wasa kusan wasa biyar.
Sannan.
Kowane competition kamar tournament ne. So haka na yi na ci gold medal guda ɗaya.
Kusan wanne sirri kake amfani da shi? Kusan zaka ga duk yawancin faɗan da kake yi kana gamawa cikin nasara. Bayan addu'a na san da take binka, dole akwai sirri da wasu dabaru da ƙwararru suke amfani da su wurin neman nasara. Me kake amfani da shi wurin neman nasara?
Na farko dai ƙoƙari.
Jajircewa, aiki tuƙuru.
Jajircewa kawai shine Jajircewa. Dan duk abin da zan ɗauka sai na yi ƙoƙarin kai ƙarshe. Kuma ni a kullum a ban iya ba ne nake. Yawwa, shi ne sa kuma nake son shi MMA sport ɗin, saboda dole zaka je wurin coach ɗin taekwondo ka kwantar da kanka, ka je wurin coach ɗin wrestling ka kwantar da kanka.
Duk kowa sai ya baka darasi.
Kowa sai ya taimaka maka.
Na gane.
To saboda haka in kai mai fariya ne, kana ganin ka iya, to baka iya ba, ba za ka taɓa coach ba.
Gaskiya ne.
To kuma da taimakon Allah shine, taimakon Allah shine farko. Yawa, Allah shine yake taimaka ma kowa. Kuma ba ni kaɗai ba ne nake training kawai, kowa yana yin, akwai wanda suke ma fiye da ni.
Sosai kuwa.
Amma da yake Allah yana taimaka min, to shine kuma da addu'an iyaye sosai.
Na kalli wani documentary ɗinka kwanan nan wanda ina zaton gidan talabijin na Deutsche Welle na Germany su suka yi documentary ɗin akan ka.
Eh, Deutsche Welle. Eh, haka ne. Haka yake.
Kuma na ga kamar ka fara, kamar yadda ka faɗa, daga ainihin dambe. Kuma ni ban taɓa ganin wasu 'yan damben gargajiya namu da suka daga darajarsu daga yin wannan abu na gargajiya zuwa na zamani ba har suka kai wani mataki kamar yadda ka kai. A matsayinka da yanzu kake wani mataki, me kake yi wurin ƙananan 'yan damben gargajiya da suke yanzu domin su ma a cicciɓa su su dawo makamantan irin waɗannan wasannin da suke na duniya, wanda tabbas na tabbatar da ana samun kuɗi ba irin wancan ba?
Eh, gaskiya ne. Wato har yanzu akwai matakai da yawa da muke, akwai abubuwan da muke a ƙasa underground wanda yake za su fito fili insha Allah. Dan yanzu gabaki ɗaya arewa ma ni kaɗai ne kawai wanda yake wannan wasa namu wanda yake wannan level, eh, duka arewa wanda yake wannan level ɗin.
Arewa kaf.
To abin da yasa na zo na yi wannan documentary din saboda nuna musu da cewa okay, to gashi daga ku ne fa na tashi. Saboda yawancin su in ka kula, mutum ne kawai za a yi faɗa, in aka yi faɗa aka yi kaɗan yi competition, ɗan kuɗin da suka samu sai su je su siya ƙwaya da sauransu dai haka.
Eh, gaskiya ne, ko bai fi su ci abinci ba ko su yi wani harkar shaye-shaye.
Ka gani kenan, to shine. So instead su yi ƙoƙari su ce, "Ah, bari mu yi wannan, mu yi wannan." Kuma akwai yara ƙanana a cikin su, kaman akwai wani ma mai suna na shi ma Jibrin, wani ƙarami a ciki, za a gan shi a documentary din shi ma.
Ok, ko da wurin cin abincin nan da shi ko?
Ka gan shi? Wurin cin abinci, yawa, yana gefe. Kaga irin wa'annan Yau ka gani kenan, suna nan da yawa.
Ko kaddara. Eh, ina zaton kaddara ne, wani ɗan ƙaramin yaro amma yana da zafi.
Shine. So irin wa'annan in aka ɗauko su aka tarbiyyantar da su ta wasan mu, za su yi nisa sosai.
Gaskiya ne.
So shine, amma muna nan muna abu underground saboda yanzu abu ne wanda yake ni ne kawai na fara, to mutane da yawa ba su yi amanna da shi ba sosai. Sai sun ga na kai wani mataki sosai, to shine kowa zai ce, a to ai bari mu gani, bari mu ga wannan abun, tunda wannan yayi, to yaran mu da kuma su wa'annan yan damben ƙanana za su iya yi.
Mataki na gaba. Ka zo bayan ka dawo a wannan documentary din, ka dawo ka ziyarci wurin damben gargajiya wanda ka daɗe da barin shi, kuma har ka zo ka ɗaura abin damben gargajiya kuma ka yi damben.
Haka yake.
Kai ba kude ne ko ba are ko gurmaɗa?
Ni Jamus ne.
Ah, ba are ne kenan, arewa ne kenan, Jamus.
Haka ne, Arewa, eh, Jamus.
To da ka zo baka samu wani bambanci na cewar ka bar wannan damben gargajiya tun da dadewa ba, kuma yanzu ka dawo za ka buga da ƙwararrun 'yan damben gargajiya, abun bai zo maka da sabon abu ba?
Wato a wurina dambe yana cikin, wato kamar yanzu ka ce a kashi 100, to aka cire kashi 1 a cikin martial art gabaki ɗaya. Kuma cage fight wannan faɗan, ya cikin duk abubuwan da bai fi kashi 1 ba.
Ma'ana a cikin duk abubuwan da kake yi, dambe kawai bai fi kashi Na gane.
So da na shiga wurin dambe ma na kaman wasan yara ne, saboda ni a wurina da hannu ɗaya zaka dake ni, kuma ni ina da kafa, ina kuma da hannu, kuma hannu ɗaya na kariya ne da sauransu. So ba ka haɗa shi ma da, ba a ma haɗi da shi da wannan cage, faɗan keji. Faɗan keji wanda kake kana kallon komai a jikin wanda kake faɗa da shi ne, saboda zai iya maka komai.
Komai zai iya amfani.
Kokawa sosai. In ka kula, in na kama wancan Ka gani ke.
Ba kamar wannan ba, ka san kawai hannu ne guda ɗaya.
So kana da kawai only zaka sa hankalinka ne akan wannan hannun ka ya taɓa ka da kuma kafan gaba, inda a tradition kenan na gargajiya.
Na gane.
So ƙoƙarin ka kalli wannan hannun ne kawai. To in ko kana hankalinka yana kan wannan hannun, duk wani saddabaru da mutum zai kana kallon hannun, yana sake hannun zaka kauce.
Amma cikin wannan documentary din ka ce shi wannan dambe na gargajiya ana yin amfani da asiri, wasu suna zuwa makabarta a sa hannu a kabari yayi waye, asiri kala daban-daban.
Sosai kuwa, sa hannu. Sosai sosai.
To wannan asirin nasu da suke yi na 'yan damben gargajiya, kai da ka zo kai ma asirin kai ka kare kanka, ko kuma a asirin nasu ne bai hau kanka ba?
Ka san aka ce mai laya ya kiyaye mai zamani, to shine ka ji kenan.
Kiyayi mai zamani, kai ne mai zamani kenan, su kuma laye ce. To bai tasiri a kanka ba?
Ina, ba zai yi ba.
To ban sani ba, na kalli kusan damba guda uku kai da ka dawo.
Eh.
Akwai wanda ka da ke har ma ya gudu, wanda ka mai wata kafa na ga har zuraye da gudu.
Eh, haka ne. Gaskiya ne, gali.
Akwai wanda kuma gaskiya kuka kai kuka kai kuka kai kamar ba kisa, amma a ƙarshe dai kai winin.
Eh.
Cikin waɗannan guda ukun da kai damba da su, wanne ne ka ji cewa ka ɗan jikin ka koya?
Eh, guda biyu ne.
Ok, guda biyu ko?
Eh, Gali ne gaskiya shine yafi na kamar yafi ƙoƙari sosai, saboda yana da ƙarfi. Kuma yana da ƙarfi. Shi wancan da na dake shi da kafa a fuska jini ne ya dinga zuba a fuskan shi.
Eh, na ga gudu yayi ai.
Eh, haka ne. Kuma Gali ya yi ƙoƙari sosai, saboda Gali in ka kula yaro ne sosai.
Eh.
Shi wancan ya dan manyanta kaɗan, amma Gali yaro ne sosai.
Ok.
Na Gali shine yafi.
To ban sani ba, a ƙarshe duba da lokaci ya riga ya harare mu, wani kira kake da shi wurin matasa, musamman wanda zaka ga cewar ba sa mai da hankali wurin abubuwan motsa jiki wanda zai iya tabbatar musu da rayuwarsu cikin inganci, ko kuma a'a suna yi amma suna saka wasa a cikin wasa ko harkar shaye-shaye ɗin nan, wani jan hankali za ka yi wa matasanmu musamman na jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya?
Gaskiya musamman matasanmu na arewa an bar mu a baya a wurin abubuwa da yawa gaskiya, saboda in ka kula yanzu za a ce gabaki ɗaya a 36 state da muke da su a ƙasar nan a ce ni kaɗai ne kawai ka gani daga arewa kawai, kuma ba 36 mu muna da yawanci mun fi yawa ma a arewa.
Daga arewa, gaskiya. Mm.
To abin da zan gaya musu shine yawanci mutane sun ɗauki abin kamar irin ai to ba tallafawa, to in ka je kawai wahalan banza za ka yi ka dawo. A'a, yanzu haka yanda nake muke magana da kai akwai kamfanoni da yawa da nake magana da su akan suke magana da ni akan sponsorship, endorsement da yawa, wanda yake kuma har yanzu I'm open for more saboda tallafa ma wannan wasa.
Endorsement, yes. Mm.
Kuma ba wai dan ni ba ne, a ina so in hakan ya faru saboda a taimaka ma na ƙasa ne. Akwai muna da su yanzu da yawa wanda yake suke tasowa kuma suna ƙoƙari. So abin da zan gaya musu shine su jajirce. Wannan ni a wurina shine shortcut.
Wannan shine shortcut, lokaci ya riga ya riske mu.
Sosai sarki to ba kuma gode
Muna godiya wa Black Venom bakin dafi a Jibril Inuwa Baba da ka zo shirin wannan dandalin taurari. A madadin dukkanin ma'aikata muna maka godiya, amma ka san dole ni ma mu ɗanɗana me mana.
Na gode. Gaskiya ne, gaskiya.
Eh,
Ai kai babban yaro ne ai.
eh, kana jin tausayi na kenan.
Gaskiya ya ina ai kai babban yaya ne gaskiya.
Da ba dama jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗa, Tiwa Shaba nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin dandalin taurari. Jama'a mu zama lafiya.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon nan da muke shigo muku da baƙi mawaƙa waɗanda suke shigowa mu tattauna tare da su, inda daga bisani kuma mu kai su dandalin nishaɗi domin su gabatar mana da waƙoƙin da suka shigo mana da shi. Inda a daidai wannan lokaci nake farin cikin gabatar muku da Subi Sarki, shine matashin da ya shigo domin mu tattauna tare da shi. A sai ku biyo mu. Barka da shigowa.
Barka dai.
Ka yi shiga irin ta angwaye. Zan iya ce maka ango ko kuma ka in ji ka to ka dai in cinye maka kasuwa ko kuma ka in rufe maka kasuwa. To ya waƙa?
Alhamdulillah wallahi.
Ya jama'a, ya komai da komai?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. A taƙaice kafin mu je a ga tsakiyar Abin da ya kawo mu nan, wato mu shiga cikin shirin. A me yasa ake kiranka da Suby Sarki?
Yawwa, dalilin da yasa ake kira na Suby Sarki, Subi nickname ne, Sarki kuma sunana Sanusi, wanda a al'adar mu ta Hausawa duk wani suna da yake nan mutum babba, to manya sukan sa mai lakabi su ɓoye shi, saboda sarki an taɓa yin sarki har guda biyu a Kano. Yawwa, wannan shi.
Eh, shi yasa ake ce maka Subi Sarki.
Sai ake kira na Suby Sarki.
Eh, to masha Allah. To bari mu karkata daga ɓangaren a waƙa kafin ma mu je ga nan shi ma a wane ne Suby Sarki, a takaitaccen tarihinka a ga masu kallo?
To, Suby Sarki, sunana Sunusi Ibrahim Abdullahi. An haife ni a Kano, na yi primary a Kano ne, secondary a Kano. Daga nan na sami fita ƙasar waje, na je na karatu a Benin Republic, Cotonou. Na je na karanta mass communication. Da na dawo
Ka ce danginmu ne ga baki ɗaya.
Da na dawo sai na zo na yi service a nan ƙasa ta Najeriya. Daga nan kuma sai aka tsaya iya haka.
To me ja ra'ayinka, ko in ce akalar ka karkata daga ɓangaren waƙa? Shin dama can kana da ra'ayin yin waƙa ne before ka fara abubuwanka ko harkokinka, ko kuma kawai dai tsintar kanka kai akan harkar waƙa?
Dama ina da ra'ayin waƙa saboda tun ina ɗan ƙarami a makarantar Islamiyya ina daga cikin wanda ake rubutawa in an zo maulidi.
Ƙasidu.
Eh, kasidu mi. To wannan abun sai ja lokacin da na fara karatu, sai na ga ɓangaren ma da ya kamata in fi karkata, tun da dama tun da wannan abun da nake so kenan. Yana daga dalilin da yasa a hankali muka dan fara tattabawa har zuwa Allah ya kama wannan lokaci.
Akwai waƙoƙi da dama. A kasancewar ka ɗan fita, ka ɗan taɓa karatu a ƙasar waje, a kamar yadda kai mana bayani a baya, Kwatano. Shin a me ya ja hankali, ko kuma me ka gani wanda za ka iya cewa ni a matsayina na taɓa harkar waƙa, ko kuma ina son waƙa, me ya kamata in waƙe, ko kuma wani irin saƙo ya kamata in ba al'umma ta idan na dawo gida Najeriya, amma ta fannin saƙon waƙa? Ya aka ka je wannan tunanin, ko kuma yaya abin yake?
Eh, gaskiya wannan abu ne wanda yake zaman kansa, saboda ni nasarori da na gani ta ɓangaren waƙa, sai na ga dama babu wani abu da ya kamata ma in fi da hankali na kai kaman waƙa. Don lokacin da na tafi karatu, da na je da na gabatar da kaina a matsayin mawaki, waƙa ne wadda aka yi taron ɗalibai na Afirka. Waka ne, sanadiyar waƙa aka dakatar da biyan kuɗin makaranta na, makaranta ta ɗau nauyi na. Sanadiyar waƙa aka bani free scholarship a makarantu da yawa, har da kwai Maryam Abacha American University, su ma sun bani free scholarship.
A ya kamata in tafa maka.
Sannan aka bani mota da waɗansu gift gift. Akwai awards da na karɓa da yawa kuma duk ta dalilin waƙa.
Ta dalilin waƙa.
To kin ga, alhamdulillah.
Eh, masha Allah. To yanzu kamar misali ita waƙoƙi, ka san akwai waƙoƙin ma kala kala, akwai irin su R&B, su a irin kamar hip hop haka, da kuma nanaye ake cewa waƙoƙin soyayya. To shin a cikin waɗannan waƙoƙin wanne ka fi karkata a kai?
Na fi karkata da waƙan nanaye.
Nanaye, waƙar soyayya kenan?
Eh, irin waƙoƙi na soyayya da kuma waɗanda suka ɗan danganci faɗakarwa da irin waƙoƙi na wa'azantarwa. Yawwa.
Yanzu kamar misali yanzu sai ka tsinci kana tafiya a hanya, sai ka kicibis da wani labari ko kuma wani abu da ya faru a gaban ka aka yi wanda kai kanka ko me baka ji daɗi ba, ko kuma irin saka ka farin ciki. To shin yaya za idan ka je gida kana rubutawa ne wannan waƙan a lokaci guda, ko kuma kakan ɗauki lokaci kafin ka gama rubutun waƙa ɗaya?
Eh, gaskiya nakan ɗauki lokaci, saboda ko da yaushe a rubutun waƙata nakan so in kiyaye abubuwa guda biyu zuwa uku.
Kamar wanne da me?
Na farko, ina so ya kasance waƙata abin da na faɗa a ciki ya zama ina da hujja. Da abin da na faɗa a ciki.
Ko da bincike aka yi za a iya zuwa gani.
Ko da bincike aka yi, ka tambaye ni, zan ce ma ga dalili na. Sannan na biyu, ko da yaushe ina ƙoƙarin kiyaye irin kalaman da ba su dace in wani ya ji, in ya kalle ni, in ga in ji ba daɗi a raina ba. Irin kaman kalamai na batsa ko irin na shiririta ko zage-zage. To nakan yi ƙoƙarin ɗan kiyaye wannan abu saboda ina duba family na.
Na'am. To yanzu bari mu dawo kan fannin ita soyayya da ka fi karkata a kai, wato nanaye ɗin kenan. Shi idan zaka rubuta waƙar soyayya, shi ma kakan duba wani labari ne, ko kuma wani abu ya faru ko a karan kanka, ko kuma ga wani aboki ko kuma wani ɗan uwanka haka da ya shafe ka, da ya yi waƙa ya kamata a ce ka faɗakar akan abin da ya shafi shi ma soyayya?
Eh, nakan duba wannan, amma abin da na fi karkata a kai shine duk abu da aka ce soyayya, to abu ne wanda yake tattare da nishaɗi.
Yawa, to sai in ɗauko ɗan wani abu wanda ya zai ɗan nishaɗantar, ka ji ko da a ce kai ba masoyin ba ne, in ka ji ana yin abin ka ɗan ji farin ciki a cikin ranka.
Za ka so ka zama.
Yawa, to wannan shine abin da na fi yi.
Idan wace waƙa ce a waƙoƙin da kai na soyayya wanda zaka ce idan yau ka ji masoya su ma suna alfahari da wannan waƙar, kuma ana ma koyi, kamar irin wani ma zai dan in zai je gurin budurwar shi zance, sai ya ɗauki karɓi wannan waƙar ya ce, kai, wane ya ce kaza da kaza da kaza kaza da kaza a cikin waƙar nan, bari in yi amfani da kalmomin da ya faɗa in sanya yawa budurwa ta rai. A cikin waƙoƙi ka gaba ɗaya.
To akwai wata waƙa wadda na yi ta da harshen Hausa. Sannan Hausan kuma sai na karya harshen sai zama irin wanda ake yin shi a karkara.
To kamar yaya fa? Ban gane ba, dan na san masu kallo masu ma ba su gane na gida ba. Fayyace mana, aka wace akwai wata Hausa da ake yi a karkara, akwai wacce ake yi a birni?
Akwai.
To.
Yanzu misali kaman in yanzu wanda yake mutum na karkara, in ya zo zai ce maka ashe, ba zai ce maka ashe ba.
Ok, zai ce ahe.
Zai ce ahe.
Na'am.
Thank you.
Na gane.
Yawa, za ta kashe ni, shi kuma sai ya ce za ta kashe ni. Yawa, to wannan yanayin shi na ɗauka sai na yi waƙar, saboda ni da kaina wani zubin in na kunna ina ji na kan nishaɗantu. Sannan
Tunda ka ɗauko kalmar hi da ha.
Yawa, hi da ha. Sannan akwai ƙauyuka da abin ya je musu, wani ƙauyen ma in na je sai in ji ana ji, ba su ma san ni ne ba. Za ki ga kuma abin yana nishaɗantar da su.
To amma Sufi, me yasa ka ɗauki a wannan kalaman a kai nuni da shi a ɓangaren karkara?
Dalili da yasa duk yawancin waƙoƙin da mutanen mu suka fi, za ki ga sukan yi ƙoƙari ko ɗan mutum ɗan ƙauye ne in ya zo sai ya ara harsuna na 'yan birni sai ya yi.
Ba sa juyawa ɓangaren
To don haka sai ki ga ta tsaya iya birnin. Amma yin wani abu da ya danganci karkara, to za su dinga jin cewa to wannan ko ba namu ba ne yana da alaƙa da mu. Za ki ga sun karɓi abubuwan ka yadda ya kamata.
To mu dai yanzu ka yi tsalle ka dira a shirin Gari Ya Waye, mu dai yanzu dai a birni muke. Da fatan dai ka shirya. A taƙaice kafin mu tafi, wani irin shawarwari zaka ba wa mawaƙa ɗan uwanka da masu tasowa da kuma waɗanda suke ciki tsindin?
To a kullum dai shawara ta ba ta wuce na farko, mutum ya sani cewa duk abin da ya faɗa a waƙa to hujja ce duniya da lahira. Sannan na biyu, duk abin da ka faɗa a waƙa ka sani cewa za ka mutu, za ka bar shi wannan abin kuma kana kwance zai biyo ka.
To Allah dai ya samu dace. Muna maka godiya ƙwarai da gaske, kuma ina maka fatan alkhairi.
Ma na gode.
Amma kafin mu tafi, bari mu je mu tsatsare ta sai mu kasance tare da kai. Masu kallo, duka duka yadda hirar mu ta kasance tare da Sufi Sarki kenan, da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da mu. A za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kasance tare da shi a filinmu na dandalin nishaɗi. A dakace mu. Masu kallo, madalla, ga mu a filinmu na dandalin nishaɗi, kuma bakonmu ya shirya ya shigo tsaf domin ya nishaɗantar da mu da waƙoƙin da ya shigo mana da shi. Amma yanzu za mu fara da waƙa ta farko. Wace waƙa ce ta farko?
Ita ce waƙa ta addu'a ta wadda na yi akan mahaifiyata.
Wato waƙa da ka yi akan mahaifiya.
Ƙwarai kuwa.
To ba sa Allah ya ƙara mana soyayyar mahaifanmu.
Amin summa amin.
Bari in ƙyale ka daga masu kallo in koma gefe.
To.
To bismillah.
To.
Addu'ata Allah ka raya mamana. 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 Da sallama na taho za na gaida ke mama. Mamaki haƙuri na zo da yabanki mai girma. Saƙon ma'aiki na taho da shi akan mama. Na cewa in bi ki har sau uku ya mama. Addu'ata Allah ka raya mamana. Akwai ranar kuka na san tana a tafi. Ranar da zan tashi da ni da mama ɗaya a rufe. Da ganin wannan ranar gara a ce ni ne A rufe ina kwanta a kabari ina na tari mama. Addu'ata Allah ka raya mamana. Gani na mama shi ka kawo da duka kunci na, sai na yi bacci nutsuwar ta za ta bar kaina. Farin cikin ta in mai da kai karatuna, silata yarinta ne ake ishe girma. Addu'ata Allah ka raya mamana. Na san da kin sha wahala fage na samuna, nakan yi kuka domin ki yafi ƙarfi na, dan babu hanya ta biyan ki haka aka zana, sai dai addu'a Allah ya raya mini mama. Addu'ata Allah ka raya mamana. Rashin cikar buri kan kishi ka damuna, banda Allah ba mai sani na ciwo na, iya sani na ke ce kadai a ruhina, duk wanda zan sa bai yake baya mama.
Wato Subi Sarki, wannan waƙa zan iya cewa waƙa ce mai shiga cikin jiki.
Na gode.
Waƙa ce mai ratsa zuciya. Musamman ma kalaman da aka yi a cikin waƙar, kuma Allah isa dai mama ta ji wannan waƙa kuma ta sa albarka. Duk da dai na san tana kullum sai ta sa albarka. To masha Allah, kafin in baka dama kai mana waƙa ta biyu, zan naɗa tabarman shirin namu. Masu kallon mu, da wannan waƙa ta mama za mu naɗa tabarman shirin namu a daidai wannan lokaci. A madadin shi mawaƙin namu da kuma waɗanda suka taimaka shirye-shiryen suka zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, da wannan zan ce muku ku huta lafiya. Amma kuma fa ban tafi ba, zan ƙara mai da ku hannun mawaƙin namu domin ya mana waƙa ta biyu. Wace waƙa ce ta biyu?
Akwai waƙa ta Ahe Ahe.
Ahe Ahe.
Eh.
Wannan dai kalma dai da ka faɗa.
Wannan kalma Ya kamata a ɗan taɓa waƙa a kai.
Hi da ha. Eh, za a tafi karkara kenan. To ai ya kamata a ce tunda za ka mana waƙa ta biyu kuma za a tafi karkara. Kamata ya kai sai ka canza, ka cire kayan angwanci. To shi kenan, na baka da masu kallo. Na san na ga mai amshin na kamata na ƙoƙarin shigowa. To a bismillah, ga su masu kallo. To kafin tafi, barka da zuwa, bari mu dan tafa miki dai. Ya sunan? To masha Allah Hasina, bari mu barku da masu kallo, bari mu koma daga gefe.
Ahe ahe ahe, soyayyarki ita ce za ta kahe ni.
Ashe.
Ma za ta ɗauke ni akan san ki zaifi. Naje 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 can kuhewa ta keke ka kahe ni.
Eh, ga sharaɗi na soyayya ta, in za ka iya, in za ka ɗauki nauyin duka dangi na gajiya. Za ka noma gona shakta dubu ta doya, in an zo batun shaɗi kar ka ja da baya. Sannan ka je san bisa kai gida dan canza na so a kai ni.
Wayo na higa uku, na higa uku.
Lallai ka shiga uku, ka shiga.